Alkhairi da za mu yi wa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami bisa wani ƙoƙari da ya musamman kan rikicin iyalan gidan Sheikh Malam Albani Zaria da ya shiga ciki wajen ƙoƙarin yin sulhu. Ka san shi action ya fi surutu, ko kun gane ai? Ka san mu galibin mu mutanen mu na arewa mun fi auki wajen surutu, amma ya za a ɗauki mataki wajen ganin mun magance matsalolin mu, sai ga kuma a nan ne sai ga kowa yana ja baya. So dama na yi ta expecting a samu wasu daga cikin malamai manya su shiga cikin wannan rigiman don ganin an shawo kan wannan matsalar, duk da kasantuwar akwai manyan malamai da suka yi ta ƙoƙarin su ga sun sha kan matsalar a baya, so amma kuma abin ya ci tura. So amma shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya shiga cikin kes ɗin. Kusan wannan kuɗi da ake magana ma, na ji ko an ce ya tura ko miliyan 3 ya tura musu domin ganin ne sun wannan yarinya ta Sheikh Malam Albani Zaria ta ce 419 sun mata wannan na kasuwanci. So kusan an ce ko ya biya kuɗin ne ko ya biya sauran kuɗin ne, kamar dai haka ne, haka ne ko? Kuma ya je da kansa, ya zauna da su, ya zauna da malaman. To Allah ya saka wa professor da alheri. Kaga wannan abin da ya shine musulunci, kuma dama muna expecting haka daga gare shi. Don ni wallahi lokacin da abin ya fara, wallahi Professor Pantami ya fara zuwa mun arai. Wacce na san in dai Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya ga wani abin zai wani abu, dan shi karimi ne. Kuma duk wasu matsaloli irin wannan, ba ma wannan ba, da yawa ya sha shiga. Don akwai wata rana da na taɓa yin lecture a nan da azumi last year, na yi wani martani zuwa ga Baffa Hotoro, an tuna shi. Sai aka ce sai muka ce jami'an tsaro sun kama shi, haka ne? So ina gama lecture sai injiniya na hannun daman Professor Isa Ali Pantami, sai Pantami ya sa ya ce ya kira ni. Sai ya kira ni, da ya kira ni sai ya ce Pantami ne ya ce a tambaye ni da gaske ne an kama Baffa Hotoro? Idan an kama shi to Pantamin zai shiga ya fita ya ga ya samu fito da shi, duk da kasantuwan abubuwan da yake wa sauran malaman sunna. So kaga wannan karamci ne wanda aka san manya da shi, kuma ya cancanta ya zama abin koyi ta wannan fuska. Haka na farko muna addu'a Allah ya sanya ya saka masa da alkhairi kan wannan, domin gaskiya abubuwa ne wanda ya tsaya wa mutane da yawa a rai. Mutane da yawa sun tuntube ni game da wannan matsala ta iyalan shi gidan Sheikh Albani Zaria. Daga ƙarshe ina kuma jan hankalin iyalan nasa, tunda mahaifinsu tun yana raye ya yi wasiya, kuma ba su ɗaya ba su biyu ba a cikin karatukansa game da wannan Darul Hadis ɗin, kan cewa bai yadda duk wani iyalinsa su sa hannu ko baki a ciki ba. A wani ma karatun nasa cewa ko da sun ga abin zai lalace ba ruwansu. Kun fahimci abin da kyau? Shi ya san dalilin da ya sa haka, amma ni akwai hikimar da na hango, wanda da wannan wakafin fa yana hannun iyalansa, ko kuma kumanta ba wai mace ɗaya ba ne ta haifa masa duka yaransa. Akwai waɗanda uwansu daban-daban ne ko? Tunda matansa an ce sun kai wajen uku. To da rikicin da zai haifar ta cikin gida sai ya fi wanda ake fama da shi. Ƙarshe sai an zo an kacaccala wajen, irin dai rikici da muka sani na gado da ake a Najeriya. Da wannan wakafin ya rushe. To za mu iya cewa wannan wakafin yana zama ne dalilin mawa ɗaliban nan nashi. Saboda haka shigowar iyalan Malam Albani cikin abin, dan yanzu misali idan waɗannan mutanen suka shigo, sauran 'ya'yan ma za su ce mu za mu shigo, ko ba haka ba? Wai aka yi ne wannan? Wannan abin yana disappointing namu wallahi. Gaskiya duk sati sai an samu matsala, duk sati. Haba. Ya kamata a dinga ɗauka. Yasa ɗazu da ake sallah na ce akwai caji, aka ce akwai. To ka kuwa ko ta kamata ya zama na ana ɗauke wutan kawai a mayar, tunda an san bai da ya samu matsala ne. Kaga irin wannan yana bata recording da yawa. Ai ana ɗauke wuta kawai ku jona mana wallahi, ko kuɗin mai ne mu za mu iya siya.
Ko ba haka ba? A daina barin mana karatu yana yanke, yana ɗauke wuta a tada jan. Ina abin bayi da tabbas. To saboda haka abubuwan da
بسم الله الرحمن الرحيم.
An gama? Ga lokacin sallah ya kusa. So a rashin shigansa cikin wannan abin na farko alheri ne, su koma gefe su ma su nemi nasu, su ma su yi wakafin ko su ma ƙara wa mahaifinsu wani wakafin da zai ƙara zuwa gare shi. Inda a wani karatu na shi nake saurare cewa ya yi wakafin littafansa na library nasa gaba ɗaya ga mahaifiyarsa. Haka ko yanzu ba shiga wakafin za ku yi ba, kamar yadda shi ma ya wakafi wa iyayensa da kansa, kuma ku yi wakafin dan shi ɗin shi ma ya samu lada. Sannan ko da wakafin ya lalace, ladan shi ba zai tawaya a wajen Allah ba, dan inna Allah la yudi'u ajral muhsinina. Ku dai ku yi ƙoƙari ku tsaya kan tafarkin ku. Rikicin wakafi da za ku shiga ko mutuncin da ya bar muku ya fi wannan ma abin da kuke so ku shiga cikinsa. Daidai da ka zo ka ce kai dan Albani ne, kana da daraja. Ko almajirin shi ne aka ce kai din kana da daraja, bari a ce kai ɗansa ne. Tafarkinsa da za ku tsayu a kai shine mafita gare ku, ba shiga wannan rikicin ba. To haka na faɗa a wancan karatun na kuma na sake maimaitawa. Muna fata wannan abu ya zama darasi da izina da kuma wa'azi gare su. Kamar yadda aka fahimta za ga zumunci ya zamanto sai kana da shi ake yi ko? To shi sai ke sa ya ce ko da ba ka da shi kai kuma kai amfani da ziyara kawai. Ko? Idan ka je sai ka yi ziyara, to lafiya ai to na zo gaishe ku ne, shikenan, to Allah ya saka da alheri. Idan kuma kai kana da shi ka haɗa duka biyun, ka yi ziyara kuma ka bayar. Ba ana nufin kawai tunda kana da shi ba za ka yi ziyara ba. A bayarwanka bai wadata ba, har sai ka cire, sai ka tashi da kafanka ka tafi. So amma za ka ga yau a waye gari kana da ɗan uwa bai taɓa saninka a duniya ba sai ran da matsala ya taso masa. Ba haka ake rayuwa ba yanzu. Wani bai taɓa waya da kai ba, wani ma abubuwa da yawa sun faru da kai a rayuwa bai taɓa kiranka ba sai rana guda lokacin da ya ji matsala ta same shi ko sai neme ka. Wannan ba zumunci ba ne, ba haka zumunci ya faɗa ba. Wani da kaga kiran shi sai ce ya kira ka ne dai ya gaishe ka. Amma kawai kuna gama gaisuwan sai ce to dama kaza ne, dama ina da wata matsala ne ta taso. To kaga asali ba zumuncin ba ne, asali wannan buƙatar ne, da ba wannan buƙatar ba zai neme ka ba. Ba haka ake rayuwa ba yanzu. Sannan zumunci ba zumunci ba ne wai dan saboda wai an tashi biki ka tafi ka je biki ya dauran aure ka ce na je zumunci. Wannan ba zumunci ka je ba, ka je dauran aure ne. Zumunci shine ka tafi ba dalili ba sababi, kawai abin da kai ka je ka gano su ka dawo ne. Amma ka je dauran aure ka je ka gaishe da innanka, ka gaishe da ya fendo, ka je ka gaishe da ya gwalgwal, duka ka je ka gama gaishe su. Wannan duka ka je biki ne ba zumunci ba. Ba za ka tabbata ka je biki zumunci ba sai ka tafi ba wannan dalilan. Kun bayanci abin da kyau? Ka tafi kawai, na zo ne kawai in gaishe ku saboda na kwana biyu ban zo ba, ba tare da mutuwa aka yi ba. In aka yi mutuwa ka tafi ta'aziyya, shi ma ba zumunci ba ne. Wannan sunan abin da ka je ta'aziyya. Idan aka yi rashin lafiya ka tafi gaisuwar rashin lafiya, shi ma ba zumunci ba ne. Kana da ladan zuwa gaishe da mara lafiya ne, ba ladan zumunci ba. Ladan zumunci shine ka tafi babu wani dalili. To sai ka je ka duba yanzu irin wannan ake. In ka ga mutum ya aka hada alakar zumunci da kai sai in baka da lafiya, ya hada alakar zumunci da kai sai in aurenka ya taso, ya hada alakar zumunci da kai sai in an mutuwa aka yi, sannan za a gansu. Wasu ma akwai wasu lalatattun ma masu zumuncin da ko da rashin lafiya aka yi ba sa zuwa, ko mutuwan aka yi wasu ba sa zuwa, saboda lalacewar zumunci a yau wannan zamanin. Yanzu ga iya zumuncin da ake yi yanzu shine zumunci wanda sai ga yanzu zumunci ta uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ina kannan ma menene ake cewa ƴaƴan kannan mahaifinka da kannan mahaifiyarka duk ba a zumunci yanzu da su, ba a zumunci.
Wani ma idan ka an ce maka wani dan uwansa sai ka ta mamaki ko? A dan uwanka ne da dan uwana ne. Kuma kana kallo za ga akwai kamannin a fuska ko? Amma yanzu zumunci ya zama kawai tsakanin na kusa da kusa ne, sai wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya shikenan, ko wanda kuke uwa ɗaya, wanda dai su ne na kusa da wannan ba daidai ba ne. Zumunci ko yaya in dai mutum ya haɗa jini da kai, to sunan idan kai baka kira ba ya kira ka, kai ka ɗauka mana. Wani ma sai ga bai kiran kuma aka kira shi ba zai ɗauka ba. Shi sai a ce wai nan damu na za su yi. Ya za a yi mana in ba su neme ka ba wa za su nema? Wata mata tana tare da mijinta. Ko da misali su ɗin ba su menene ba a lokacin, ba ina nufin dalili ba ne wai dan ba su neme ka ba sai da buƙatar su ya taso suka neme ka, wai dalili ne kai ba za ka yi ba, kai din. Wannan yin kuma shine sunna. Ga hadisi ya gaba ko? Ga yana hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa me? Silu arhamakum walau bisalam ko? Na kasansa ko? Man kana yu'minu billahi wal malaikati falyasil rahimahu laysa alwasil bil mukafi walakin alwasil allazi man iza qudi'at rahimahu wasalaha. Kagan ka da hadisin guda uku nan ya ce silu arhamakum walau bisalam. Ku sada zumuncin kuma zala ya ce koda da hanyar sallama ne, ko ta hanyar kiran waya ne ka ce assalamu alaikum wa kana lafiya, na kira ka ne ko in gaishe ka, kai zumunci ko baka yi ba? Kai ta waya ne amma asalin yana gafa ne. Ka gane ai. Nabiyin nan kaga ya ce annabi ya ce duk wanda ya kasance ya zama ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya sada zumuncinsa. Wannan kuma ya ce laysal wasil bil mukafi, ba zumunci ba ne wai saboda wai sai an zo maka zaka ji. Annabi ya ce walakin alwasil allazi man iza qudi'at rahimuhu wa salaha. Duk wanda yake zumunci shine wanda idan aka daina zuwa mai shi kuma zai tafi. Na ji shiru wacce kwana biyu bata zo barin je in gaishe ta. Na ji shiru wani kwana biyu bai zo barin je in gaishe shi. To kai ne mai zumunci yanzu. Bai tunda ba ta zuwa ne ma ba zan je ba. Kaga ya zama biki kenan. Wannan ba zumunci ba ne, biki ne. To haka ake zumunci a yau. Da haka wanda ya ƙi ziyartar ka sai da buƙatar shi ya zo, ka ɗauki buƙatar ka bashi, sai ka mai wa'azi cewa ya kamata a dinga zumunci ba sai lalle matsala ta taso ba, sai ka bashi. Kaga ya zama laysal wasil bil mukafi kenan ko? Kaga baka biye masa ba. So idan muka duba a nan, kamar yadda na sha faɗa, kwaɗayi da rowa shine babban sila na lalacewar zumunci a yau. Idan ka haɗa abu na uku sai ya zama da annamimanci da hasala. An bayyanta? Mutane ba za su yi maka zumunci ba sai kana da shi, to kaga kwaɗayi kenan. Sai kana da shi za a ƙulla alaƙa da kai. In ba ka da shi sai a rantsi da Allah wannan ba ɗan uwanka ba ne. Ba haka ba ne? A cikin family ka zama bare, ka zama an ware ka, baka da wata daraja saboda wai baka da kuɗi. Na biyu kuma mutane ba za su zo wajenka ba sai kana da shi din. Ka gane? Kwaɗayi kenan ko? Kai kuma ba ka so su zo saboda me? Su talakawa ne. Nan kuma wata matsala ne, ko ba haka ba ne? Baya so ya gansu ina. In sun zo wannan talakawan za su zo su dame ni. Sai a gaya musu bana nan.
Bayan an dawo da amfanin gona, gari ana tafiya ƙauye
Ziyara don karɓo amfani. Haka suke wa 'yan ƙauye. Shine sai an duba lokacin kaka ko an girba amfanin gona ya ce za mu je ziyara, ka ji munafukai. Munafukai ne. Za su je karɓo kaya ne. Kaga wayannan abubuwa dan Allah ya zai yi. Wato misali nan ka muku wancan hadisi da wani mutum kawai yana tafiya a hanya. Kawai ya ji zimunci zai je. Yana cikin tafiya kawai sai ya haɗu da wani a hanya. Ashe mala'ika ne. Sai ya zo yana tambayar sai yana cewa bawa Allah ina zaka je? Ce zan je cikin garin nan ne. Me zaka je? Ya ce zan je ziyara ne. Akwai kasuwanci da kuka hada ne? Ce a bashi ka je nema. Me yadda tambaye shi me wasu dalilai, bai faɗa mai dalili ko ɗaya bai ce wallahi kawai zan je gaishe su ne. Sai ce wannan shine tabbacin abin da ke ranka? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to Allah ya ce amma bishara kai dan aljanna ne ya maka rahama. Kaga ashe zumuncin ba a so ya zama akwai wani sila. Kawai haka kawai ka kama hanya kawa ka tafi. To shi ake cewa zumunci. Haka ake zumuncin nan walau da 'ya'yanka, zumuncin nan walau da ƙannanka, zumuncin nan walau da yayyinka, ko wani abu makamancin wannan.
Wanda ya zo nan zai koma gida zai je ya sallah na labarin.
Zai iya zo na zai kuma gida ya yi sallah. Wannan ba zumunci ba. Sai dai misali idan nan yake aiki da ya koma gida, kaga ya koma hutawa kenan ko? To daga nan kuma sai tafi gurare da dama ya je yana ta masu zumunci. To daga nan inda ya tafi in ba wani dalili ya kashi ba, to zumunci ne. Ka gane? Tunda yanzu ka koma gida ka je hutawa, to kuma akwai yan uwanka a unguwa kaza, a can waje kaza, a can kaza, a can, sai ka ta hawa mota da mashin kana ta tafiya gaishe su. Ba wani abin da ya kai ka sai gaishe su, to wannan kai zumunci. Ka lura? To mu yanzu wannan ba haka ba ne. Wata mata ne take korafi yau akan yan uwan mijinta. Ba sa tashi zuwa gidansa sai in ya samu kuɗi. Ka sa akwai masu irgen kwanan wata ma yaushe ya kasa ba albashi. Akwai su suna iya gane yadda aka yi albashi. To insha Allah ana albashi za a gansu. To ita ɗaya daga cikin matan nasa abin na damanta, ba ta ganin ƴan uwan shi gaba ɗaya a gidan sai ran da ya samu kuɗi. Sai su zo su cika mai gida, shi kuma ya ɗauka ya taɓa su. Sai wata rana kawai sai ta fusata, ta ce haba mai gida, wa'innan mutanen ba su san da zaman ka ba sai ga samu kuɗi, sai su zo su yi ta abubuwa, gaskiya ba su kyauta ba. Sai ce sun kyauta, a wajen ki ne ba su kyauta ba, ni a wajena kuma sun kyauta. Me yasa to zaka ce haka? To kin ga san daban da shi ba su zo bare su dora min abin daban da shi, sanda kuma nake da shi sun zo kuma akwai din ba sai ya ba su ba. Lillahi alhamd. Shikenan kaga hikima, shikenan kawai. Ka gane, kai abin kawai dan Allah ka karabu da mutane, kai dai kai saboda neman lahiranka. To nan ƙarƙashin wannan aya, wannan hadisin da ya ce laysal wasil bil mukafi ko, akwai zumuncin da kuma ana yanke shi dan maslaha, akwai zumuncin da kuma ba a yanke shi, akwai zumuncin da in kana yi ya mafi ba da matsala. An fahimta? To duk zumuncin da ya zama mafsadanta, bala'in da yake haifarwa ya fi alherin da yake haifarwa, to ka dakata kawai. Sai ka yi da wanda ka san cewa ba kwa samun matsala. Ko kuma bai ji abin da kyau? Da yanzu akwai zumuncin da kana zuwa sai a ce ka ce, sai bala'i ya tashi. To shi kuma zumunci idan kana da 'yan uwa akwai wanda zaka same su kuma kwata-kwata ba sa son zumunci da kai ne. To sai ya zama sai kai zumunci da wanda shi yake so a yi zumuncin, ko da ba ko sisi. An fahimta? Wanda shi kuma baya so a yi zumuncin, to laifin rashin yin zumunci yana wa. Dan ba za ka ɗora mishi igiya a ka ce sai ka zo mun kulla ba. Ko kun fahimci abin da kyau? Ka duba duk zumuncin ɗa da uba sai da Allah ya raba tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa. Allah da kansa ma ya ce innahu laysa wa min ahlika. Kai wannan ba ɗanka ba ne, baya cikin ahalanka. Innahu amalun ghayru salih. Tafarkin ku ba ɗaya ba ne. Shikenan kawai kama kanshi kama kanka. Haka kana zumunci ne da mutumin da kasancewa za a samu fa'ida nan duniya da lahira. Mutumin da ya zamanto cewa babu fa'ida da za a samu, ka rabu da shi zai je ga yawa Allah. Ibn Abdul Barr ƙarƙashin wannan hadisin ya yi shar'i, ya yi jawabi kan cewa duk zumuncin da ya yanke ta fuskan ba kai ne sila ba, kuma kai kuma yankewan kana da dalili ta fuskan shine mafita a gare ka da zama lafiya. Ya ce baka da laifi a wajen Allah, ba kai ne ka yanke ba, amma kai haka ne ya yanke ne ta fuskan wasu dalilai masu ƙarfi ta yadda inda za ka ci gaba ɗin sai an fi samun matsala fiye da kuma ka koma gefe. To nan ko ba za ka zo ka ce tun da wane da wane kaza ba dukkaninku ba ruwana da ku, a ka yi da wanda shi kuma ba ya cikin tsarin. Kuma ji abin da kyau? Musamman zumuncin da ya za ka ga yanzu ana yana kaga zumunci ta batun maganan wani ba uba ba uwanmu ɗaya ba, to wannan yana ɗaya daga cikin wato shi ne abin da ake cewa ƴan uba ko? Ai tunda ba uwanmu ɗaya ba ubanmu ɗaya shikenan kawai sai a fara wata gaba gaba, sai a dinga ganin a dinga wa juna kallon hadarin me ake cewa kaji ko? Saboda kawai wannan ɗan uba ne wannan, wallahi ba haka ba ne. Duk inda ka je akwai ilimi da sani ya kamata za ka ga ba ma ka iya bambance su waye ƴan uban su waye ƴan uwa da uba. Duk inda akwai ilimi da sani ya kamata.
Inda kaga ana wannan jahilcin ta 'yan ubanto, mutane ne wanda ba su san addini ba, san rayuwa ba. Sai ka ji mutum ya ce wannan uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, uwar shi tana zuga shi tana cewa ka kame 'yan uwanka. Abinda take nufi, kame 'yan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi wannan ba addini ba ne. Yasa ka je ka duba abinda su 'yan uwansu Annabi Yusuf suka yi wa Annabi Yusuf, yabansa Allah ya yi. Abinda suka yi sun kyauta.